Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da kai a cikin shirinmu na Tuwo a Ƙwarya. Shirinmu na Tuwo a Ƙwarya a yau ɗin nan, da yardar Ubangiji, za mu kasance ne da Injiniya Mustapha Habu Ringim, kuma shirin namu na yau zai yi duba ne akan fasahar zamani domin sana'o'in dogaro da kai ga matasa maza da mata, wato domin samun ci gabansu. Kuma a yau, kamar yadda na shaida maka, za mu kasance ne da sarkin fasahar Hausawan Afirka kuma jakadan zaman lafiya, sannan kuma shugaban cibiyar nan ta Ingausa Global Tech Hub da ke ba da horo kan fasahar sadarwa da ta zamani da kuma kirkire-kirkire cikin harshen Hausa zalla, wato Injiniya Mustapha Habu Ringim. Injiniya, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To injiniya, akwai abubuwa da za mu duba, musamman za mu yi nazari akan wasu daga cikin ginshiƙai masu mahimmanci waɗanda suka haɗa da martaba da kuma tsarin harshen uwa a fagen koyon fasaha, musamman a daidai wannan lokaci da muke ciki. Sannan a ɓangare guda kuma za mu ƙara mai da hankali akan wato abin da ya shafi ƙwarewa da kuma mafita ga al'umma, musamman akan abubuwan da suka koya. Injiniya, ta ina za mu fara wannan tattaunawa?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, kamar yadda muka saba, mukan ɗan ba da shimfiɗa akan ita kanta koyo da koyarwa da ake yi a Ingausa, wannan ta shafi sana'o'in dogaro da kai na zamani wanda ake yin su cikin harshen uwa. Zan iya cewa zalla. Abin da ya sa wani sa'in bana cewa zalla, saboda mukan samu wanda shi kuma ba ma ya jin Hausar. To shi ma kuma yana da gurbi, za mu iya masa da Turancin. Da haka multilingual system of education ne, ana amfani da harshen guda biyu. Shi yasa muka kira sunan cibiyar Ingausa. Ana iya amfani da Turanci ko Hausa, wanda ka fi ji. Mu da yake yawanci matasan da suka fi shigowa, wanda harshen uwa shine Hausa a nan ɓangaren na arewacin Najeriya, shi yasa yawanci karatuttuka mukan yi shi ne mu fassare shi da Hausa tsaf. Idan Allah ya sa akwai wanda baya jin harshen uwa na Hausa, to sai mu kuma yi masa summary da Turanci. Kuma yawanci hakan yakan zama musu mafita, kamar wanda suka dinga zuwa daga kudu ko suka zo daga tsallaken ƙasashenmu na Najeriya, na cikin Afirka, irin su Chadi, su Kamaru. Akan samu wanda suka zo daga ƙasashen da su yawanci ma Faransanci suke ji, amma kuma za ka ga Turancin ba zai gagare su ba. To kuma kamar yadda na sha faɗa, wajen koyar da aiki a aikace, shine amfanin koyar da aiki a aikace, Malam Kamalu. Yare, harshe ba shine ya fi ba da gudunmawa wajen koyo ba. A'a, ido da kuma hannun da za a koya.
Mutum ya ga
Mutum ya ga abin, ya gane abin.
Kuma ya taɓa da hannunsa, ya yi abin da
ya yi abin da hannun shi. Shi yasa su kansu ai matakai na koyon ilimi, wato ai suna amfani ne da gaɓoɓin jikin mutum guda uku. Wato kai, ƙwaƙwalwa kenan. Muna ce musu three heads of learning. Akwai head, heart and hand. Wato da ƙwaƙwalwa ce da take cikin kai, ko a ce kai gaba ɗaya, tunda ya haɗa da ido da kunne, sai kuma da heart, da zuciyar mutum, da kuma hand. Wanda wannan gaban guda uku, idan aka yi rashin sa'ar amfani da ɗaya daga ciki, to shine za ka ga shi kanshi system of education ɗin, tsarin koyo da koyarwar, sai ka ga an samu tasgaro. Kuma yawanci abin da yake faruwa kenan a makarantu, musamman makarantun gaba da sakandare, wanda aka fi mai da hankali wajen, zan iya cewa, theory kawai.
Wato abin da ya shafi guda biyun, ha ha guda biyun.
Yauwa, ha ha guda biyun ake amfani da su. Da kai da zuciya. Kuma gaskiya zuciyar ma akan samu tasgaro, saboda shi fa abin da ya shafi zuciyar nan, ga wanda suke educationist a cikin masu sauraron mu, sun san abin da ake cewa Bloom's taxonomy, wato ya zama cognitive, affective da kuma psychomotor. Shi wannan ɓangaren zuciyar shi kanshi ana samun matsala, baya cika, saboda ɓangaren cognitive shine na ganewa, ɓangaren affective shine na feeling, emotions, ka ji san wannan karatun.
An sanya maka
Ka ji ga an sanya maka san, matuƙar san abin. Wataƙila ma kana da ɗan fashion ɗin abin, amma in ka shigo aji sai malami ya ƙara maka san. Akan samu wa yaran da su shigo makaranta ba su ma san abin da aka kawo su karanta ba, wanda iyayen suke kawowa. Amma idan mu kamar a Ingausa, gudunmawar da muke ba iyaye da yaran su an kawo, Shine a yi ƙoƙari a sa wa yaro san wannan koyon ilimin na dogaro da kai.
Na'am.
Kamar abin da ya shafi cikin kwamfuta, su video editing, graphic design da blogging da sauransu da muke yi.
Mm. Mm.
Za ka ga an kawo yaro, wani ma bai san me blogging ba, wani bai san me videography ba, video editing da ake, wani bai san me graphic design ba, wani photography ya zata kawai sai yawa wasu shafafu da mai ne suke iya yi.
Na'am. Mm.
Amma aka zo aka nuna maka ga darajar content development a wannan zamanin, a wannan karnin na 21, ga duk wanda ya iya content development, ga irin kimarsa al'umma, ga irin kasuwancin da zai iya kafawa, ga irin kuɗaɗen da zai iya tarawa. Matasan da masu son su tara kuɗi ba zai yiwu a kwance ba, sai ka zo ka koyi wannan sana'ar a aikace, a inda ya dace, inda ake da kayan koyo da koyarwa na zamani da ya dace.
Mm.
To abin da muke mu a Ingausa, muna ƙoƙarin wannan gaɓoɓin guda uku, head, heart and hand, kowanne an yi amfani da shi wajen koyo da koyarwa.
Mm. Na'am.
Abin da yake faruwa wajen hannu, wanda kusan zan iya cewa duk wani mai sauraro ya sani tun daga yarinta, ƙananan yara ma sun fi koyan abu idan practically ake yin shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To haka ya tafi har manya, yawancin masu baiwar yin karatu sun fi baiwar yin karatun vocational education.
Mm. Na'am.
Abin da za a yi shi a aikace, a murɗa, a ɗaura, a juya, a zazzarga can.
Mm. Ilimin sana'a. Eh. Mm.
To yawancin matasanmu da yaranmu sun fi saurin koyon abin da ya shafi practical.
Mm.
To sai muke samun matsala kuma, yawancin karatuttukan da ake yi a makarantunmu ba practical ma wani abu ne na can can ƙarshe.
Mm.
Ko a makarantun gaba da sakandare za ka ga wani sa'in ko abin da ya shafi technology, kimiyya da fasaha yaro ke karanta, sai ga an sa zai ta yin theory na kamar wata 3, satin ƙarshe sai a practical.
Mm, mm, mm. Ɗan lokacin da za a baka domin ka yi wannan practical ɗin daidai.
Ɗan lokacin da za a baka domin kai practical ɗin nan zai sa yaro ya ji cewa eh, lalle ma dai practical ɗin nan bai da kima a cikin wannan karatun.
Mm.
To gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kamata a ce makarantunmu su mai da hankali wajen wani karatun ma practically ya kamata a fara yin shi kafin a zo a yi theory din. Saboda nan ne matashi zai gane ko ɗalibi zai gane cewa ga ma abin da ake so ya gane. Saboda wancan cognitive din shine knowing na farko din can, matakin na farko shine ka san ma me ake so ka yi in ka yi wannan karatun.
Mm. Mm.
Idan karatun da ake yi problem based ake yi, to shine za ka ga matasa sun san kimar koyan sana'o'i.
Na'am.
Saboda wani matashin fa bai ma san karatun boko da ake sana'a ba ce. Eh, ya ta kawai ana yi ne dan a fito da kwalin shaida.
Eh, na kammala makaranta.
Eh, na kammala makaranta. Shi kuma wannan kwalin an ba shi kimar da tafi ilimin da yaro ya koyo, tafi sana'ar da yaro ya koyo.
Mm. Mm.
To sai ka ga a nan ne aka bar 'yan arewacin Najeriya. Matasanmu da yawa, akwai wanda muke ta tattaunawa da su kwanan nan da suke jin programs ɗin musamman na gidajen rediyo da talabijin da wannan muke a social media.
Mm.
Sukan kawo ziyara, har fa manya-manyan shugabannin makarantun nan na universities suna kawo mana ziyara, cewa su kansu sun fahimta cewa wannan hanyar da Ingausa ta ɗauko na cewa a koyar da abu a aikace ita ya kamata har jami'o'i, banda ma polytechnics da dama asalinsu don su koyar da karatuttukan sana'o'in dogaro da kai na kimiyya da fasaha, abin da ya kamata su kenan.
Dama don haka aka yi. Mm.
To har jami'o'i shugabannin suka kawo mana ziyara, musamman private universities nan.
Mm.
Kuma na sha faɗa, duk manyan-manyan universities nan yanzu har ma public din gaskiya suna kawo mana ziyara su tabbatar mana da cewa wannan hanyar da Ingausa ta ɗauko ta koyar da matasa sana'o'in zamani na dogaro da kai, hanya ce ita ce wacce ƙasashen duniya ma suka ɗauka har suka samu wannan cigaban, kamar irin su China.
Wato mafita kenan a wannan ƙarnin da muke ciki.
Eh, a wannan karnin, kamar China, abinda suka yi a wajejen shekarar alif 2014 suka fara ɗaukan
Mm. Mm. Tsari.
wannan tsarin, sai zamanto sun juya jami'o'i ma har guda 600 ko sama da haka, sun juya sun koma polytechnics.
Mm. Mm.
Abinda mai sauraro zai mamaki, to sun rena digiri ne? A'a, ba haka ba ne.
Mm.
Sun san kimar karatun digiri, ko kuma in ce sun san kimar karatun academic education. Abinda mutane da yawa ba sani ba shine a polytechnic ma ana yin digiri.
Mm.
Shi yasa zaka ji ƙasashen da suka ci gaba akwai polytechnic universities masu mai da hankali akan applied science and technology. To du al'umma ko du ƙasar da bata mai da hankali akan yin karatun applied science and technology na kimiyya da fasaha dan Samar da mafita ga matsalolin da ake samu a cikin al'umma ba. To shine za ka ga mun fada irin wannan halin da Najeriya da sauran African countries muka fada, cewa sai dai a yi ta yin karatu don a fito da kwali kawai. A yi ta yin karatu, yawanci ana zaton karatu in kai shi gwamnati kake jira ta baka aikin yi. Wanda kuma kamar yadda muka sha faɗa, kuma gwamnatoci ma sun sha faɗa, babu fa gurbin nan da matasa suke zaton duk yawansu da duk yawan matasan da ake fitarwa daga secondary school duk shekara, da wanda ake fitarwa daga polytechnic duk shekara, da wanda ake fitarwa daga universities duk shekara, ba yadda za a gwamnati ta iya ɗaukan kashi 20 daga cikin 100 ɗinsu aiki. So wannan ne sai yasa iyaye da yawa suka rasa mafita, cewa 'ya'yansu ga sanan, wasu ma sun je ƙasashen waje sun yi karatu har na sama da digiri na ɗaya, na biyu, na uku, sun zo sun ƙara kwance musu a gida, ana ƙara ciyar da su 3 square meals. Malam Kamalu, duk ƙarfin mutum, ko ya ƙure kara aikin gwamnati da tara kuɗi a duniya, zai zama ya samu tasgaro a rayuwar shi aka ce ya tara 'ya'yansa su kuma sun gama digiri, sun gama jami'o'i, amma ba su fara samar da kuɗin shiga da za su tsaya da kafarsu ma. Wannan takaicin kaɗai zai iya sa mutum ya samu matsala a zuciyar shi. To shi yasa mu mafitar da muke bayarwa Engausa shine, ko da ɗanka ya je karatu ya ƙure na jami'a kuma ba shi da sana'a, ba ma yaro ba, ko da babba ne wanda ya ƙure karatu ko kuma ya ƙure aikin gwamnati amma bai iya sana'anta komai da hannun shi ba, to Engausa ta san masa mafita, kamar yadda da yawa suka dinga zuwa, lecturori daga jami'o'i da ma'aikatan gwamnati daga ma'aikatu kala-kala, da kuma yaran da ba su ma taɓa saka ƙafarsu a makarantar boko ko makarantar koyon wata sana'a da ta dace da zamani ba. To alhamdulillah, mu a Engausa mun fito da platform wanda muke ce masa inclusive system ne, wanda kowa da kowa yana da damar da zai iya shigowa ya koyi sana'ar da ta dace da shi.
Wato ya haɗa kowa da kowa.
Ya haɗa kowa da kowa. Saboda abin da ake nufi da kowa da kowa shine, matasanmu da yawa suna da basira da fasaha da zalaka ta kwakwalwarsu wacce za su iya koyon duk abubuwan nan da ake yin shi a kimiyya da fasaha. Amma matsalar da ake samu shine rashin career guidance, Malam Kamalu. Rashin
Wato shawarwari da ya kamata a ce an ba mutum, a ce ga hanyar da ya kamata ya
A ba mutum, a nuna masa wannan hanyar ita ta dace da irinka, da mai irin basirarka, da mai irin kwakwalwarka, ga hanyar da ta dace da shi. Ko kuma a ce mutum ya rasa mentor a ɓangaren da ya gane nan ne ya dace da shi, amma kuma fa ba shi da jagora. Saboda jagoranka shine zai maka amfani da, ko zai amfani da wannan hikimomin na koyo da koyarwa. Misali, wancan ɓangaren da muke faɗa na ƙarshe na koyon sana'a ko koyon ilimi a aikace da hannu, shine wanda ake cewa psychomotor. To shi ma yana da rabe, yana da nasa cognitive din wanda zaka gane ita sana'ar ya take. Kuma sannan yana da ɓangaren associative, mutum ga hanyar da ya kamata ka bi dan ka koye shi da hannunka. Sannan kuma akwai ɓangaren da muke cewa automotive, shine wanda bayan ka kware din ko kuma bayan ka fara koya, to ga kwarewa. Shi yasa matasa da yawa suna mamaki idan suka zo ajin Engausa, muna gaya musu akwai bambancin ganewa idan ka zo koyon sana'a ko ka koyon ilimi. Akwai bambancin ganewa da iyawa da kuma kwarewa.
Ganewa, iyawa da kuma
Ganewa da iyawa da kwarewa. Saboda ganewa shine ka gane cewa ga abin da ake so ka iya, ake so kuma bayan ka gama wannan karatun ka riƙa yin sana'a da shi. Ga abin ka san kimarsa, ka san ana buƙatarsa a kasuwa, ka ma san watakil inda ake buƙatar sa a cikin gari ko a cikin kasuwa. Kuma ka san idan ka koye shi irin matsalolin da zaka solve ko zaka yi wa mutane maganin su. To wannan shine ganewa. To iyawa kuma shine ga kayan koyon aikin, ko a ce wasu precision instruments ne, wasu kayan aiki ne wasu wanda ya kamata a ce ka iya amfani da su da hannayenka da yatsunka. To ya ake koyan yin wannan ɗaure-ɗauren ko wannan installation ɗin ko wannan configuration ɗin, ya ake koyansa da hannu a yi har abin ya yiwu? To wannan shi ma kana buƙatar wanda zai ma jagoranci da wanda zai koya maka da kuma nutsuwa da gurin aikin da ya dace da wannan abin. Shi ne vocational training centers ɗin da suka dace da wannan koyon sana'ar. Sannan bayan kana wannan koyon fa, kamar mu yanzu a Engausa da muka fahimci akwai wannan hikimar ta koyarwa, sai muka ce to bayan mutum ya koyi basics din, in hardware ya zo koya, misali ya zo koyan CCTV camera da solar da computer networking da electrical wiring da ma electrical fencing, To da satellite TV installation, wani ɓangare ne na hardware da ɓangaren abin da ya shafi electrical engineering ko electrical skills.
Mm, mm, mm.
So in ka zo ka koyi wannan abin, kana buƙatar kuma ka ƙara gogewa. Shine muke ce masa advanced class, Malam Kamalu.
Na'am. Na'am.
Shi advanced class, abin da aka fi mai da hankali a lokacin ba wai ya za ka yi ɗaure-ɗaure da kunce-kunce ba, a'a, ya za ka ƙware ka goge a ɗaure-ɗaure da kunce-kunce da configurations da installations na wani abu guda ɗaya daga cikin shidan can da ka shigo ka koya.
Mm, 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 mm. Na'am. Wato na farko bayan ka gane, ka kuma shigo misali kamar irin waɗannan cibiyoyi na Ingausa, ka iya, to akwai kuma buƙata akan abin da ya shafi ƙwarewa, wanda kuke taimakawa ɗalibai kuma su samu wannan ƙwarewar.
Na'am. Haka. Na'am. Ƙwarewa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarewar. Saboda shi ai in aka ce ka ƙware a abu, to wataƙila duk unguwarku kai kaɗai ka fi kowa ƙwarewa a wannan abu.
Mm. Eh.
To shi kenan ka samu kasuwa.
Iyawa daban, ƙwarewa daban.
Ƙwarewa daban. Kuma waccan ganewar ta farko ita ma daban, zaman kanta take.
Daban.
Da haka duk wanda ya zo koyan sana'o'in hannu, musamman wannan na wannan fasahar zamanin, wato yana buƙatar bin wannan abubuwan daki-daki.
Mm.
Matsalar da ake samu shine mutane yawanci yanzu suna koyan abubuwan theory wanda a wannan zamanin na ƙarni na 21, yawanci wannan theory fa da mutane suke koyowa, kwamfuta ma tana da shi, musamman artificial intelligence da ake da shi yanzu, AI.
Mm. Na'am.
Idan mai sauraron ya san abin da ake nufi Chat GPT yanzu a cikin internet, wani robot ne ko kuma wani artificial intelligence ne na yin kwamfuta ta yi ma research ɗin abin da wataƙila sai ka shekara kana yi kafin ka samu irin wannan natijar.
Mm, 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 mm. Ita za ta binciko maka cikin ƙanƙanin lokaci.
Ta binciko maka cikin ƙanƙanin lokaci, ta fitar maka da research cikakke wanda in kai ɗan adam kake kana buƙatar yi, ba a click ɗaya za ka yi shi ba. In kai za ka yi shi ba tare da taimakon artificial intelligence ba, wataƙila sai ka shekara kana yi. To yawanci mun fi mai da hankali wajen kai yaranmu koyon karatun da a wannan zamanin kwamfuta ma ta iya yin sa, ba sai ka ɗau wani aiki ba. Da haka matsalar da muke fuskanta yanzu, musamman mu a African countries, yawancin yaranmu da muke sawa su karatu har na gaba da secondary suna karanto ko su koyo abin da nan da 'yan shekaru kaɗan ba su da gurbin aiki a guraren aiki na zamani.
Mm.
Kwamfuta ma ko robot za ta iya yin wannan aikin.
An wuce da su.
An wuce wannan ɓangaren. Abin da ya kamata a fi mai da kai a hankali a kai shine a koyar da matasa aikin da ko da ci gaban artificial intelligence ya zo muku, wanda za a kori mutane da yawa daga bankuna da manya-manyan guraren aiki wanda suka shafi information and communication technology, za ka ga ai ana rage ma'aikata.
Mm.
Me yasa?
Mm.
Saboda yawancin abin da ake buƙatar ma'aikata su yi, kwamfuta ce take wannan abin. Ba a buƙatar wannan mutumin a wannan gurin, ya rage gare shi ya je ya koyi skill ɗin da za a dawo a ɗauke shi ya abin da kwamfuta ba za ta iya ba. Ɗaya daga cikin abin da kwamfuta ba za ta iya ba shine emotional intelligence, emotional feelings. Kuma wannan wata gaba ce mai zaman kanta. Kamata a ce matashi yana da wata tarbiyya ta yin aiki, da tarbiyya ta mu'amala da mutane, da tarbiyya ta iya karɓar da tarbar customer, da tarbiyya ta zamantakewar wajen aiki, iya yin mu'amala da shugabanka na sama da kai a wajen aiki da na ƙasa da kai.
Mm.
Duk wannan wasu behavioral skills ne, wasu ɗabi'u ne wanda ake buƙata matashi ya koya, kuma ba a koye su a ko'ina sai a gurin yin aiki ko gurin koyar da aiki.
Wasu ɗabi'u ne.
Su ne ake cewa vocational training centers. Idan mutum bai koyi wannan ba, to bai iya wani abu wanda kwamfuta ba za ta iya ba. Da haka in ma an ɗauke shi aiki a wani guri, to ya sawa kansa retirement ko exit date, saura shekaru kaɗan a yi waje da shi.
Lokacin da zai bar gurin. Mm.
To yawancin abubuwan da muka fi mai da hankali yaran musu koya theories a makarantu, wanda ma suke fita ƙasashen waje, in aka je dama an san mu 'yan African countries, takarda ce a gaban mu, certificate ne a gaban mu.
Mm, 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 mm.
Da haka irin wannan makarantun za a yi ta danna su su ƙara dawo mana da theories. Yawancin masu kawo mana ɗauki a koyar da karatu yawanci akan samu, amma yawancin international interventions ma da muke samu, za ka ga ana kawo mana ɗauki ne a koyan karatuttukan theory na rubutun zube ko na karatun zube, ko mu maye gurbin masu ƙera robots ɗin da masu ƙera kwamfutocin. Ai robot ba zai ƙera kanshi ba, kwamfuta ba za ta ƙera kanta ba.
Mm.
To idan kuna yin karatun da ya dace da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, shine al'umma za ta ci gaban da duk ci gaban da aka yi a duniya ba za a bar ku a bayan da za ku zama talakawa ko ku zama digital slaves.
Mm.
Ku zama bayin wannan zamanin ba.
Bayi. Mm.
To wannan ya rage ga iyaye da su kansu matasan da har ma sun yi karatu mai zurfi, su nemi inda ake koyar da sana'a a aikace, wacce kuma ta dace da wannan zamanin, kuma wacce ta dace da irin wannan abubuwan da muke koyarwa a Ingausa, shine su koyi skills da suka dace da hardware skills ko software skills ko abubuwan da suka dace ma da maintenance, kamar gyaran waya. Smartphone repairs wani abu ne wanda duk ci gaban da aka yi na duniya, iya dai wanda misali yake gangaro mana nan, har yanzu matasanmu suna da wannan edge din, suna da wannan leverage din, za su iya koyan gyaran waya, kuma ya zamanto duk girman mutum, duk ilimin da mutum ya yi, in wayarsa ta lalace, in bai iya gyaran waya ba, sai ya neme ka.
Mm, mm, mm. Tabbas.
Da haka idan yaro ya zo koyi smartphone repairs, musamman hardware and software da electronic part na gyaran waya, wanda ake amfani a gyara motherboard ko a gyara board ɗin waya, a gyara, a canja, a yi reballing, a canja microprocessor ɗin ko a cire shi a canja shi.
Mm,
Wasu skills ne wanda idan mutum ya zo musamman guraren koyon sana'a irin namu, za a koya masa duk wannan dabarun, wanda da ƙarshe wani gurin in ka je za a ce wayarka ta lalace.
mm.
Amma in ka ƙware, ka iya amfani da irin wannan digital microscopes ɗin da sauran precision instruments, za ka iya gyara mutum wayarsa ta dawo kusan sabuwa. Zancen a ce ba za ta gyaru ba bai tashi ba.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
Zai wuya wayar mutum a ce ba za ta gyaru ba fa.
Na'am.
Amma saboda yawancin masu gyaran wayar mu, zan iya cewa ba makaranta suka je a koya musu ba, ko kuma masu koya musu su ne musu ɗungushe.
Mm, mm, mm. Mm.
Shine amfanin zuwa vocational training center. In dai center da gaske aka gina ta, ko gwamnati ce ta yi ta, ko masu zaman kansu ne suka yi su kamar irin na Ingausa, to zaka tarar ana mararin a koya ma. Ba kamar wanda zaka je ka samu wani mutum a shagon shi, ka biya shi kuɗi, ka ce gashi ka koya wa ɗana a wata 2 ko a wata 3 koya mai gyara ba, sai a shekara 3 ma bai iya ba. Amma in aka ce gurin dama dan a koyar da skill aka kirkiro shi, to masu gurin dama dan zaman wannan suke yi, ba zaman a kawo gyara kawai suke yi ba.
Mm. Mm.
Ta iya ana kawo musu gyara, amma ba wannan ne a gaba ba. Wanda yake gabansu shine a koya wa yaro ko a koya matashi ya koyi wannan gyaran yadda ya dace. To don haka babu zancen a mai dungushe ko a mai mugunta. Kai, waɗanda ma suke koyarwa a shagunan, ana samu ɗaiɗaiku wanda suke son su koyar.
Mm. Mm. Na'am.
Ko wani mai gyaran sola, ko mai sa sola, ko mai sa satellite TV a unguwa, in an yi sa'a mai son koyarwa ne, to za ka ga ya jajjanyo matasa, ya koya musu wannan abun, su ma sun janyo wasu sun koya musu. Ba zai taɓa zama dan ka koyar da wani kai kuma kasuwar ka ta ragu ba. A'a, lokacin da kake koya wani, lokacin kai kuma ƙara gogewa kake. Matakin yanzu da yake kai ka riga ka wuce shi, zancen ya rufe ma kasuwa bai tashi ba.
Mm. Kamar koyarwa ne a aji ai, sosai kuwa kamar koyarwa ne a aji.
Eh, na'am,
Wataƙila in kana koyar da ɗalibi a aji kafin shi ya riƙe, kai ka haddace wannan abun.
ƙwarai da gaske.
Kaga kullum kai ƙara ci gaba kake yi.
Kai ƙara gogewa kake, kana kuma yi musu shukan su ma su zo su gaje ka wataran.
Mm.
To abin da muke samu, matsalar da ake samu ta masu yin wannan muguntar, ko in ce wannan dungushen, su ma saboda ba a makaranta suka koya ba, ba a gurin horo suka koya ba.
Mm.
A wajen horo ne za a koya ma wannan ɗabi'un, wannan soft skills ɗin ko behavioral skills wanda sun dace da gurin aiki ko sun dace da inda in mutum ya je zai yi aiwatar da wannan sana'ar, zai samu ya koyar da wanda za su zo su gaje shi, har ya zamanto in baya nan ma, ko ya zamanto ba kowanne aiki ne ma sai yayi da kanshi ba. Akwai division of labor a cikin kamfaninsa, tun yana ɗan shago har ya zo ya zama babban kamfani.
Mm. Mm.
Wannan kuma ya rage ga gwamnati, in tana son ci gaban matasan wannan al'ummar, sai ita kuma ta kawo ɗauki ga waɗanda aka ga suna ɗaukan yara aiki ko matasa aiki a ƙarƙashinsu, sai su ma a ba su wasu palliatives ko a ba su wani support, ya zama to ana ba su tallafin da za su ƙara faɗaɗawa, sai su kwashe matasan wannan al'ummar, ya zamanto al'umman ba a yi ta haifo waɗanda za su riga ƙwacen waya ko su ringa fashi ko suna zama waɗanda suke samar da matsala a al'umma, maimakon ya zamanto suna samar da cigaba da tattalin arziki da ɗabi'un al'ummar mutanen su ba.
Mm. A ba su tallafi. Tunda kowa yana da sana'ar da zai yi. To mai sauraro, daga nan mita 93.1 a zangon FM kake sauraron mu a cikin shirin Tuwo a Ƙwarya, inda a yau kamar yadda muka shaida maka tun da fari muna tare ne da wato shugaban cibiyar nan ta Ingausa Global Tech Hub, wato Injiniya Mustapha Habu Ringim, kuma shine sarkin fasahar Hausawan Afirka.
Na'am, alhamdulillah, wato tagomashi na musamman da muke tafa da shi shine wannan cibiya ta mu kullum tana ƙara kallon kukan da jama'a suke yi na ƙara faɗaɗawa don al'umma da yawa su shigo koyon wannan sana'o'i na fasahar zamani.
Mm. Mm.
Kuma alhamdulillah zan iya cewa ganin tasirin ne da iyaye da yawa da malamai daga jami'o'i da sarakai ma na cikin al'ummarmu, ko in ce shugabanninmu, suna ta nuna farin cikinsu da ganin tasirin da suke samu na wasu 'yan unguwarsu ko za a kawo ko da suke ƙarƙashinsu ko 'ya'yansu su ga tasirin abin da suka koya. Zan iya cewa suna gama wasu kafin ma su gama wannan horon. To wannan ne yasa ake ta ƙoƙarin ba mu shawarorin faɗaɗawa, kuma muna ɗaukar wannan shawarorin. Ɗaya daga cikin shawarar da muka ɗauka shine mu daina sa dogon lokaci, mu rage tsawon lokacin da muke ɗaukan ɗalibai. Da mukan ce sai an yi sati 5, ko da wata 2 ma muke cewa sai an yi wata 2 da fara da gama ɗaukan wasu sannan wasu su shigo. To kuma muna ta ragewa, ya dawo duk wata ma muna ɗauka. Yanzu ma ya dawo duk bayan sati 3 muna iya ɗaukan ɗaliban da sabbin ɗalibai da za su shiga aji. Kamar wannan farawar da muka yi satin da ya wuce, to har yanzu ba mu rufe ɗaukan sabbin ɗalibai ba. Mun fito da tsari wanda yake scalable, wanda idan matashi ya zo satin da ya zo, kowane sati akwai ƙwarewar da ake koyarwa.
Kowanne sati.
Kowane sati akwai irin ƙwarewar da ake koyarwa. Da haka in ka rasa satin farko zuwa sati na biyu, har yanzu baka rasa damar shigowa wannan ajin ba.
Na'am.
Za ka shigo ka tadda a wannan satin akwai wata ƙwarewa sabuwa daban, wacce in ka shiga ba za ka ji wani karatu ne da aka datso ma ta tsakiya ba, a'a, wani sabon ilimi ne na dogaro da kai na wannan fasahar zamanin da za ka tarar, wanda idan aka gama sati 3 kai kuma ka rasa sati 2 dama, sai a dawo muku da wannan sati 2n farkon da aka yi baku. To sai zamanto cewa dan ka zo a satin farko ko a sati na biyu baka makara da shigowa ajin Ingausa ba. Da haka albishirin da nake wa masu sauraro shine duk wanda ya shigo Ingausa akalla bai wuce sati 2 ko 3 ne ya rage idan ya yi registration zai iya shiga aji ba.
Na'am.
Da haka yanzu haka damar da muka buɗe ta satin da ya wuce tana nan daga yanzu har zuwa ranar Juma'a mai zuwa.
Na'am.
Duk wanda ya shigo ajin Ingausa zai shiga aji ne directly, zai shiga aji kai tsaye.
Kai tsaye.
Wanda kuma ya wuce daga nan zuwa sati 2, to za a ba shi haƙuri, ya haƙuri, ya ɗan jira sati 1 ko 2 ko 3, su ne wanda iya tsawonsa sati 3, wanda idan an kammala wannan ajin da aka ɗauki sabbin ɗalibai, shi kuma sai shigo ya fara sabon aji. Sannan kuma ɗaya daga tagomashin da zan ƙara jaddadawa shine na iyayenmu mata, wanda suna da dama gwaggwaɓa a cikin wannan karatu da ake yi, ko in ce wannan horo da ake bayarwa a Ingausa, cewa ɓangaren nan fa na software skills, abubuwan da suka shafi software na cikin kwamfuta, yana nan ana ƙara gogar da 'yan uwansu mata, wanda idan mace ta koyi wannan sana'o'in ba ta buƙatar ta ɓata lokacinta akan social media.
Na'am.
Wanda rahotanni ko in ce masu bincike da yawa sun nuna yawancin matasanmu da suke hawa social media za ka ga ba ƙaruwa suke ba, ƙara ɓata lokacinsu suke yi da ƙara lalata tarbiyyar da aka yi musu ta addini da al'adarmu, gwalagwalan al'adunmu da addininmu, gwalagwalan tarbiyyarmu ta al'ada da addini da muke tashi da su a jikinmu suna rozewa saboda yawan hawa social media da matasanmu suke ta hanyar da bata dace ba.
Gaskiya ne.
Saboda idan ta hanyar da ta dace ne, bai kamata a ce mata da aka san su da kunya ya zama to kullum suna hawa social media ba abin da suke yi sai ko dai su su baɗalar ko su yi wani abu da na rashin kunya ko na rashin dacewa ko na rashin tarbiyya, ko kuma a ce su ne suke kallon wannan abubuwan ko su suke samar da wannan baɗalar ko wannan rashin tarbiyya din. Amma aka ce an tattaro an wayar da kan mata cewa sun fi kowa damar yin amfani da wannan social media ta hanyar da ta dace don su tsaya su dogara da kansu. Misali, blogging ɗin nan da muke ta magana, mata suna da hanyoyi da yawa wanda saboda su suna samun isasshen lokaci na zama su yi content development a gidajensu ko gidajen iyayensu ko gidan mijinsu.
Saboda lokacin da suke da shi.
Saboda isasshen lokacin da suke da su. Wanda bai da isasshen lokaci, namiji wata sai ya je shago ko ya je kasuwa ko ya je wata ma'aikata wacce ba za a bar shi ya zauna a guri ɗaya ba, za ka ga ba shi da damar yin content development, ya ƙirƙiro wani abu ko wata manhaja ko wani information wanda mutane suke buƙata wanda za su bibiya har ya iya commercializing, ya zama yana samun kuɗin shiga akan page ɗin shi ko a cikin blog ɗinsa ba. To mata su suka fi kowa wannan damar. Zaka duk macen da ta shigo ta koyi wannan dabarun na content development da suka shafi software development, kamar web design, kamar su video editing ɗin nan, kamar su graphic design, kamar blogging ɗin shi kanshi, Da digital marketing da photography. To duk macen da ta zo ta koyi wannan sana'o'in dogaro da kan, ba ta buƙatar sai ta ɓadda kuɗi wajen video editing, ta iya abinta. Ba ta buƙatar kuɗi wajen sai ta ɓadda kuɗi wajen graphic design, ta iya abinta. Ba ta buƙatar ta ɗauko wani aiki ya dinga mata blogging, ta iya abinta. Duk wannan da kanta za ta yi, da haka ta yi cutting cost na production ɗin da za ta yi. Ta rage tsadar da al'alar batar da kuɗin da za ta yi don ta samar da wani content da take so ta sa a media. Yanzu abin da ya rage ta san wanne content ɗin ake buƙata, me ake buƙata a social media wanda mutane za su bibiya su amfana a ilmance, a zamantakewarsu ta rayuwar duniya. A'a, girki kika iya, kika kware, wanda ana yawan cewa kin iya girki, to sana'a ce mai zaman kanta wacce za ki iya yin wannan sana'ar ta iya blogging kadai. A'a, wani har tatsuniya, wannan labari kika iya bayarwa ko wani tatsuniya kika iya yi, ita ma wata hanya ce wacce za ki iya wayar da kan jama'a ta hanyar ba da labari ko ta hanyar yin tatsuniya ga, saboda yanzu ana kamfar tatsuniya wacce da mu muka saba iyaye da kakanni ko yayu su riƙa ba ku wasu labaruka, wanda wata hanya ce ita ma ta renan kwakwalen matasa ko yara don su tashi da wata tarbiyya da wata ɗabi'a da ta dace da culture ɗinku. To wannan hanyar yanzu an rasa ta. Da haka wanda yake da hikima ta blogging ko ta content development zai iya amfani da wannan damar ya zamanto yana samar da wannan content ɗin, ko mace tana samar da wannan content ɗin, tana tallar wannan abin ko tana sanar da mutane wannan ilimin, ita kuma sai ta yi commercializing wannan hanyar, ya zamanto ta wannan hanyar ita kuma take samun hanyar cin abinci. To akwai hanyoyi da yawa wanda misali a ce wasu snacks mace ta iya, ko wannan kayan kwalan da makulashe da ake yi a gidaje.
Kayan kwalam da
Akwai bawan Allah da ya kawo min ziyara, ya ce shi ritaya daga aikin ɗamara, amma ya fahimci a 'ya'yansa ba kowa ne sai ya je yi digiri ba. Eh, kamar wanda ake shiga wannan halin na ana ma zaton digirin zai zo ya fi ƙarfin talaka saboda hanyoyin da aka ɗauka na cewa sai an ci bashi ko wani abu makamancin haka. To dama ƙasashen da suka ci gaba, albishirin iyaye, ƙasashen da suka ci gaba har Turai, ba kowa ne sai digiri ba. Duk wanda ya san ƙasashen da suka ci gaba yake kai musu ziyara zai san sai kai mu'amala da matashi 20 baka ji uku ko huɗu wanda a jami'a su koyo abin da suke cin abinci ko suke yin sana'o'i har na zamanin ba. Da haka ya ce min shi akwai ɗansa da ya fahimci alkaki yake yi da su nakiya. Namiji ne fa yake yin alkaki da nakiya da funkaso, amma ya zamanantar da shi. Sannan kuma ya yi wani content development na yin tallar abin da yake yi, ya yi blog wanda ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne yake taimaka mai wajen wannan graphic design da video editing da sauransu. Da haka wani sa'in kukan da muke na babu sana'a ko kuma babu ayyukan yi, gaskiya saboda mun ƙi mu yadda mu bi hanyoyin nan ne da suka dace na zamani don mu samarwa da kanmu mafita, don mu samarwa da kanmu sana'o'in da suka dace da wannan zamani. Shi zaka ji ana ta kukan wani yaro ma yana ta Na'am.
Ba ma so mu karɓa. Canjin ne ba
Canji ne ba mu so mu karɓa, saboda shi canji in ya zo sai ka karɓe shi na abin da ya dace da wannan zamanin. Sannan kuma ba ma son jajircewa, saboda ita ma kuma jajircewar koyanta ake yi. Mu mun yi sa'a, mu addinin mu jajircewa tana nan, tana da gurbinta mai zaman kansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yuhibbul mar'a idza amila amalan ay yutqinahu. Allah yana so idan mutum zai aikata aiki ya kyautata shi. Da haka mu kyautata aiki ɗabi'a ce ta musuluncin mu, ko kuma in ce ta Bahaushe, saboda mu Hausawa mun yi sa'a, ɗabi'unmu na musulunci sun shige cikin al'adarmu. Da haka abin da aka san Bahaushe na dauri na da shine mai gaskiya da riƙon amana da kyautata aikinsa. To rashin sa'ar da muka yi shine da wannan canjin ya zo mana na zamani na su social media ɗin nan da sauransu, sai zama to sai muka karɓe shi ta hanyar da bata dace ba, sai yake narkar mana, yake rozayar mana da wancan kimar da muke da ita a idan duniya ma, ta jajircewa, ta yin gaskiya da riƙon amana. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin yayuna, Allah ya saka mashi da alkhairi, jarin da ya taɓa bani a baki ya bani, ya ce, "Mustapha, ka ɗauko wata hanya wacce ake buƙatar sa ta a wannan zamanin, amma zan taimaka ma a wannan hanyar, sai dai ba kuɗi zan baka ba, ba kuma gurin zama zan baka ba, a baki ne zan baka abin da ya fi jari."
Amin.
Na ce menene? Ya ce duk abin da kake yi ka kyautata shi, sannan kuma ka riƙe gaskiya da amana.
Gaskiya ne. Mm.
To har yanzu ya matasan da nake mentoring, har yanzu ɗaya daga cikin abin da nake mentoring ɗinsu, ba su jagoranci, shine su tabbatar abin nan da suka ke koya sun iya shi, sannan kuma su tabbatar sun riƙe gaskiya da amanar customers ɗinsu.
Mm, mm, mm. Mm.
To kuma alhamdulillahi, duk matashin da ya zo Engausa zai tabbatar ma da wannan abin da muke faɗa, cewa duk abin da ka zo za ka ga mu za mu fara yi ta ɓangaren mu, cewa mu ga mun tabbatar abin da muke gaya mutane ba iya surutu kawai muke a rediyo da TV da social media ba. A'a, in ka zo sai ka ga abin ya shallake tunanin abin da aka gaya maka a baki, kuma ana ƙoƙarin a koyar da kai, ana son sai ka koya, kamar yadda muka sha faɗa a programs ɗinmu. Sannan kuma kayan aikin da muke faɗa ga sun na zamani, inda ka mai da kai kuma ka yadda cewa wannan hanyar ka kyautata ta, ka yi riƙe amana da gaskiya, to wannan hanyar ba abin da za ka iya samu na duniya ba, har ma da lahirar in Allah ya yarda.
Wayannan ajujuwan da kuka fara yi ya zuwa wannan lokaci da azuzuwan me da menene? Na ji dai watakila ka fi kallon ɓangaren matan nan, watakila kamar har yanzu al'ummarmu koma baya muka koma a abin da ya shafi taimakawa mata wajen ganin su ma sun fito da kawunansu, sun samu abubuwan dogaro da kai, fito da kai na maganar abin da ya shafi sana'a watakila daga gidajensu.
Na'am. Wato wata matsala muka samu, malam Kamar.
Mm.
A da can duk wanda bai wuce shekara 30 ba ya san cewa, ko bai gaza shekara 30 ba, ya san cewa a shekarun baya kaɗan mata a gidajensu suna yin sana'o'in da suke ba wa wasu mazan ma aiki a waje.
Mm. Mm.
Kamar na sha ba da misali da ni kaina, a gidanmu da na taso, iyayena mata suna sana'anta abubuwa da yawa, kamar irin su alewar madara ɗin nan, kamar irin su gireba da wasu abubuwa makamantan haka, suna sana'anta su a cikin gida, suna ba wa yara da matasa aikin yi, 'yan unguwar da 'yan cikin garin gaba ɗaya, har ma wasu zama su aikin su kawai su ɗauka su kai ƙauyuka, wasu garuruwan.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. Masu shaguna su ma a babba su sosai.
Masu shaguna su ma a ba su aikin yi. Mata ne daga gida, kuma da wannan sana'ar ta gida sun sai gidaje, sun biya kujerar aikin haji, wasu wata ma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, daga gidan miji.
Mm, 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 mm. Gaskiya.
Kuma an kare al'ada da addini a cikin wannan sana'ar da tarbiyya da mutunci.
Da mutunci. Mm, mm.
To sai aka yi rashin sa'a, mu a wannan zamanin sai muka yi bi babu ko muka yi saki na dafe. Matan mu sun, mata iyaye yanzu a wannan zamanin sun saki wannan sana'o'in na al'ada wanda suka gada, sannan kuma ba su koyi na zamanin wanda suka dace da mata da za su zo cikin gida su yi ba, kamar wanda nake faɗa, wanda za su yi akan waya ko akan kwamfuta a zamanance ba. Da sai a dinga daddana wayar, ana asarar kuɗin data da ake yin recharging, da lokaci ma da ake batawa, da ita kanta tarbiyyar da ake batawa, da riba da ba mutum ba mace riba za ta ci ba a cikin wannan abin da take.
Wataƙila sai dai a dinga daddanna wayar ana kallon raye-raye da sauransu. Mm, mm, mm. Don haka sai dai ka ga mace tana roƙon wani ya bata kuɗi ta sai data ko kuma wani abu makamancin haka.
Sai da kuma ya zamanto ta ɓata tarbiyyar ta a ciki, kuma duk macen da ta ɓata tarbiyyar ta kamar ta ɓata tarbiyyar 'ya'yanta ne da na bayan bayanta.
Zan sai kati, zan sai data da sauransu. Mm, mm,
Kamar yadda muka sani mu a al'adarmu da addininmu, mace al'ummu madrasatun.
mm, mm,
Ita mace, uwa mace makaranta ce.
mm,
Ita take samar da wannan al'ummar, take samar da ci gaba kowanne iri ne, in ci ne ma daga mace ne.
mm,
To wannan tasgarin da muka samu na transformation aka samu lokaci ɗaya, mata suka yi da sana'o'in al'adar da suka gada, kuma suka kasa ko aka kasa koyar da su sana'o'in zamanin da suka dace da mata a gidajensu. Shi yasa mu a Engausa muka kalli wannan daga shawarwari da yawa da muka samu daga mata har da injiniyoyi. A cikin mentors ɗina akwai mace injiniya Dr. Binta ta BUK, malama ta ce a university a Faculty of Engineering.
mm. Na'am.
Ya ɗaya daga cikin alfaharin da nake a cikin mentors ɗina har da mata. In ka ɗauko daga iyayena na gida wanda suka haife ni da yayuna mata wanda suka yi mentoring ɗina, to a waje ma ina da mentor engineer.
Mm,
Wacce ɗaya daga cikin shawarwarin da ta ba mu shine don Allah mu daure a cikin abubuwan in ta kawo mana ziyara sai ta ga fal aji da samari maza har da dattijai maza, ta ce ina gurbin mata.
mm, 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 mm. Allah sarki.
To nan ne yasa na tsaya na yi ta brainstorming da sauran ma'aikatanmu na Engausa, sai aka kirkiro ajin da ya fi dacewa da mata. Amma fa har yanzu kankan suke da maza a wannan ajin, rabi maza ne rabi mata.
Ajin. Mm,
Wanda da mata sun farka sun gano damar da suke da ita na koyon sana'ar zamanin da za su iya yin ta a cikin gida, to dama mata sun fi yawa al'ummar mu.
mm,
To al'ummar da mata sun fi yawa, ko in ce a duniya ma yanzu mata sun fi yawa, masu bincike sun tabbatar.
mm. Tabbas kuwa. Mm, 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 mm.
To tun da mata sun fi yawa, aka ce kuma mata kuma ba su da sana'a yi a zamanance a cikin al'ummarmu, to mafi yawan al'ummarmu ba su da sana'o'in dogaro da kai kenan. Amma da za a farko mata daga bacci su koyi sana'o'in dogaro da kai a cikin gidajensu, duk da akwai wanda suna iya fita ma'aikatu da sauransu su yi, kuma su kare mutuncinsu, su kare addininsu da al'adarsu.
Mm. Mm. Mm.
To waɗanda suka fi yawa mu dai a nan arewacin Najeriya na cikin gida sun fi yawa wanda ba sa zuwa aiki. To wannan globalization din ya kawo musu damar da a daina tsitsitsin wai wasu sun hana matan su fita. To yanzu duniya gaba ɗaya an tattara ta, an sa akan tafin hannu. Ko da mace tana gidan mijinta, duniyar tana tafin hannunta. Da haka ya rage gare ta, ya rage ga iyayenta, ya rage ga mijinta ko wani guardian ɗinta, ya samu mata da mafita a cikin wayar hannu ko a cikin kwamfuta, saboda an tattaro mata duniyar tana hannunta ko tana ɗakin mijinta.
Mm.
Shi yasa matsalar da ake samu ta tarbiyya kenan, cewa an haɗa duniya gaba ɗaya, mai kyau da mara kyau a tafin hannu, an ba kowa ya shiga ɗaki.
Mm. Mm. Sai abin da ya ga dama.
Yanzu ya rage ga mai kula da wannan yaron ko mai kula da wannan yarinyar ko mai kula da wannan matashin ya taimaka masa, ya sa shi a gwadaban da wannan duniyar da aka bashi a tafin hannunsa ya kunshe ya tafi ɗaki da ita, ya zama to yana koyon abin da zai taimaka masa ya gyara tarbiyyarsa na farko.
Mm, mm, mm. Ya taimaka mai.
Saboda gyaran tarbiyya shine na farko a sana'a ma ko a rayuwar duniya.
Mm.
Idan ba tarbiyya to duk sana'ar ma da matashi ya koya ko mace ta koya ba ta da amfani a gurinta. Da haka ya zama to wannan abin ana koyon tarbiyya a cikin wannan globalization din ko a cikin wannan handset din da yaro ya kunshe. Wasu ma har a bargo, yaro ya kunshe waya a bargo, ba a san me yake yi ba, ba a san al'amarin da yake faruwa a cikin wayarsa ba. To wannan sai yaro ya je ya lalata tarbiyyarsa, ya lalata kuma hanyar da zai ci abinci nan gaba ma. Saboda akwai tarbiyyar da idan ba a gina ta tun yarinta ba, to ba za ma iya yin sana'ar da za a zama wani nan gaba ba. Duk manyanmu da har masu kuɗinmu, attajiranmu suna ba da tarihinsu, sun sha wahala a lokacinsu, sun fita daga comfort zone ɗinsu, sun fita daga digatan da suke ciki, sannan suka iya tsaya da kafa, suka kafa kamfanuwa, suka zama masu kuɗin da ake ji da su a ƙasa ko a duniya.
Mm. Mm. Gurin jin daɗi. Mm.
Da haka idan mutum bai ɗora wa ɗansa wannan hanyar, ya gano cewa an faraba wannan shingen nan na cewa mutum yana ɗaki ko ɗanka kullum yana gida ba inda yake zuwa, sai ka ji an ce akwai waɗanda suka kawo min wani yaro, ina kallon sa na ce wannan yaron gaskiya ɗan ƙwaya ne, da haka ba za mu iya ɗaukar sa ba. Aka ce a'a, ai kullum yana gida ba inda yake zuwa, da haka babu zancen wani ya ɓata mai irin peer group influence ɗin nan, ba zancen wai abokansa su ɓata mai tarbiyya.
Mm. Mm, mm, mm,
Na ce a dai je a duba, a je asibiti a duba jininsa.
mm.
Alhamdulillah suna zuwa aka gano abin da da ba su gane ba, cewa yaron su tuntirin ɗan ƙwaya ne, ya yi nisa, kuma suka gano ta hanyar dai wannan amfani da wayan ne da batun farko ba a tsaya an saita tunaninsa a kai ba.
Ayya. Ya shiga cikin wasu halayya wanda ba su dace ba.
Amma alhamdulillah wannan labarin da ƙarshe dai ya daɗi, tunda an kai shi gurin da kamar yadda na sha faɗa wa iyaye, ba a iya horon ɗan ƙwaya ya koyi sana'a sai an je an kai shi gurin gyaran tarbiyya, sai an gyara tarbiyyarsa tukunna.
Alhamdulillah. Mm. Mm.
Kuma yanzu alhamdulillah ana samun gurare da yawa da ake buɗewa a zamanance na gyaran tarbiyya har cikin asibitocinmu. Wannan yaron dai alhamdulillah aka je aka kai shi aka gyara mai tarbiyyarsa ta dawo, alhamdulillah.
Na'am.
Muka dawo kuma aka koya mai sana'a, kuma yayi fikin ya koyi wannan sana'ar. Da haka zancen ka ce yaron ka baya zuwa ko ina ba za a lalata tarbiyyarsa ba, bata tashi ba. Zancen kar a siya masa waya ma bai tashi ba.
Mm.
In kana da damar ka siya wa ɗanka ko ƴarka waya, ya kamata ka siya masa ko ka siya mata, sai ka ɗora ta akan hanyar da za ta amfane ta. Amma in baka siya mata ba, to akwai abokanta ko ƙawayenta suna da ita, za su ta je ta amfani da tasu, kuma baka sanya za a yi amfanin ba.
Mm.
Da haka ɗaya daga cikin jan hankalin da zan wa iyaye shine su daina gudar siya wa 'ya'yansu abin da za su iya siya musu na abin da ya shafi fasahar zamani, waya ko kwamfuta.
Mm.
Abin da dai za su yi shine su tabbatar sun ɗora su a gwadabe. Ɗaya daga cikin kuma hanyar ɗora su a gwadabe shine kai su guraren da ake koyan sana'o'in zamani da ake amfani da wannan na'urorin ake gyara tarbiyya, ko amfani da wannan na'urorin a koyi wasu sana'o'i wanda suka dace da zamani, wanda za su samu kuɗin shiga, har ma Allah ya taimake su kafa kamfani su ma su ɗauki wasu aiki.
Yanzu dai injiniya, wannan karatu da aka fara yi a mako da ya gabata, wato ƙofa a buɗe take har cikin wannan makon ma da muke ciki idan ɗalibai suna buƙata.
Alhamdulillah ƙofa a buɗe take har cikin wannan, daga yau har zuwa ranar Juma'a insha Allah.
Na'am. Duk ɗalibin da yake so in ya zo kawai za a ɗora shi a aji.
Duk ɗalibin da yake so zai iya zuwa santar mu ta Rijiyar Zaki jikin Kedco, NEPA kenan, ko ce tsohuwar NEPA da ake cewa Kedco, a nan bakin titi akan Gwarzo Road.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Zai ga Engausa Global Tech Hub da Choose Global Technologies Limited. Shago ne da yake jikin ofishin KEDCO ɗin mai gilasai a gurin, ko kuma headquarter mu da take cikin Technology Incubation Center a nan junction ɗin da yake junction ɗin Casco, wanda mun sha yin kwatance, amma mutane da yawa sun fi ganewa da Arewa Radio.
Nan Farm Center kenan.
Ina jin ko kun fi suna sosai.
Suka zo insha Allah duk wanda ya zo za a nuna mai kai tsaye insha Allah.
Duk wanda ya zo Arewa Radio ko a gate security suna taimakawa wajen yi wa mutum kwatance ya gane a ina Engausa take a kusa da Arewa Radio.
Na'am, to ka lissafa wasu daga cikin kwasa-kwasai, musamman ka ƙarfafa musamman na matan nan, watakila muna sa rai daga nan zuwa mako mai zuwan matan za su fito domin yin abin da ya dace. To mai sauraro, za mu buɗe layukanmu na waya, akwai 06446053 da kuma 0644609554, har ma da 0644609555 da kuma 0644609566.
Insha Allah.
Matan za su biyo ta 0644609557 da kuma 081. To bari mu bar wancan layin, ina ga kamar ya ɗan samu matsala. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Kamar layin naka yana ɗan rawa, ba ma jin ka.
Eh, na fahimci tambayar tashi.
Na'am. Na'am, to eh, bismillah.
Ka fara bashi ansa? To abokina, ka kwantar da hankalinka, ko baka jin turanci mun ƙofa a buɗe take, za ma ka iya fin wanda yake jin turancin gane abin da ake koyarwa. Saboda mun sha samun wannan scenario ɗin irin wanda za ka ga wannan yanayin an koyar da abu da Hausa a aikace, kuma ka tadda wanda sun je jami'a sun yi digiri na ɗaya, na biyu har na uku ma sun yarda cewa ga wani wanda baya jin turanci ya fi su ganewa, kuma in ma tambaye ce bayan an gama aji za ka ga suna tambaye shi ya ƙara koya musu.
Wannan yanayin. Na'am. Ka sosai.
Zan dai ɗan ci gyaran su masu cewa profesa ko Dakta, su profesoci da Dakta iyayena ne, ni injiniya dai.
Na'am. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka ka dai. Na'am, Suleiman Kafur.
Mahangar da aka kallo ta.
Na'am.
Idan aka kalle ta ta so ake ko an shirya wa yaro ya amfani da alkhairinta tun da farko, to sai a ɗora shi akan gwadaban da zai amfani da tasirin alkhairinta.
Na'am.
Idan kuma aka ɗauke kai aka bar shi sakaka, to shi sai ya ɗaukar wa kansa hanya, wanda yawanci kuma shaiɗan ne ya fi ɗaukan hankalin matasa wajen karkata su su shiga ɓangaren da ya fi na sharrin. Kuma su kansu ma musamman ɓangaren social media ɗin, ai suna da abin da ake cewa shi ma AI, artificial intelligence ne, yana kallon me ya fi ɗaukan hankalin yaro.
Me ka fi kallo?
To duk abu da ya fi ɗaukan hankalin yaro yawanci kuma shi za a dinga turo mishi.
Shi za a dinga turo mai.
Na haka sai zama duk ɗaukan da ya yi sai an turo mai sharri, amma in alkhairi ya fi buɗewa duk ɗaukan da ya za a fi turo masa alkhairi. Da haka shawarar da muka bayar
Kyakkyawan misali shine misali a irin wayannan kafafa na zamani haka, a ce in suka kula cewa ka fi kallon abin da ya shafi karatun Alkur'ani, to duk lokacin da ka buɗe wa'annan za a dinga turo maka.
haka, kana buɗewa karatun Qur'ani za a buɗe.
Amma in abin kiɗa ka fi kallo, irin su za a dinga turo maka.
Eh, kana buɗewa sai ka ji kiɗa ya fara. Gaskiya ne. To don haka mafita shine ba a guji ba yaro wayar ko kwamfutar ba, in dai akwai hali a siya masa kuma a sa shi a makarantar koyon sana'a da wannan wayar, ko makarantar koyon dabarun yau da kullun na rayuwa da wannan wayar.
To Allah ya sa mu dace.
Duk ana samu a cikin waya, saboda ita wayoyin nan fa yanzu sun haɗa duk ilimin duniya a ciki, sun haɗa duk alkhairan duniya a ciki, sun haɗa duk sharrin duniya a ciki. Ya danganta da waye mai kula da yaron nan ko yarinyar nan ko matashin nan, shine zai zamanto irin tasirin da za a samu wajen yin amfani da wannan wayar ko kwamfutar.
Na'am, to injiniya, lokacin ya ɗan fara ɗaga mana hannu, mu kalli lambobinku na waya, kuma duk lokacin da mutane suke buƙatar shiga musamman wannan kwasa-kwasai da kuka fara yi na makon da ya gabata zuwa wannan makon, lambobin da zai iya samun ku da kuma wuraren da zai zo domin karɓar fom da sauransu.
Na'am. Na'am, wato mai sauraro zai iya samun ƙarin bayani akan duk waɗannan sana'o'in da muke koyarwa na fasahar zamani akan website ɗinmu na www.engausahub.com.
Na'am.
Sannan kuma zai iya ƙara samun bayani a cikin YouTube channel ɗinmu ta Engausa Hub TV.
Na'am.
Sannan muna da peji ma a Facebook da Instagram, Engausa Global Tech Hub. Shi ma in dai ya sa Engausa a Google, muna da search engine mai kyau sosai, optimization mai kyau.
Na'am.
In dai ka sa Engausa akan Google za ka ga abubuwa da yawa da suka shafi Engausa.
Engausa da E kenan. Da E kenan.
Saboda yawancin mutane suna sa I.
Eh, da E kenan.
So akwai TikTok, shi ma Engausa Hub TV akan TikTok.
Na'am.
Saboda yawancin mutane suna hana yaran su amfani da TikTok Saboda sun ga baɗalar aka fi shiga. To kuma wancan maganar da muka yi magana ne, akwai alkhairan, akwai abubuwan kirki.
Ai dama akwai abubuwan kirki ai, akwai karatu ko
Idan yaro ya fara bin irin su Ingausa da sauran guraren da ake koyon sana'a, to yana buɗe TikTok shi ma guraren koyon sana'a za a ringa nuna masa. Sai kuma nambar wayar mu wacce muke cewa ita ce hotline ɗinmu, 070 38 22 46 43, 070 38 22 46 43.
Na'am. Wato 07038224643.
Na'am.
Duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani musamman akan abubuwan da suka shafi Ingausa, kai tsaye sai ya tuntuɓe ku. To injiniya, 'yan daƙiƙu 10 kawai zan baka.
Na'am. Na'am.
Wataƙila karkare wannan tattaunawa da muka yi gaba ɗaya da kuma abin da za ka gaya wa al'umma.
Na'am.
Daƙiƙu 10.
Na'am, abin da zan karkare da shi shine wannan hanya da muke ta ƙara faɗaɗa ta, muna kira ga sauran ƙungiyoyi da ma'aikatu ma masu zaman kansu da na gwamnati cewa duk wanda yake so ya haɗin gwiwa da mu, muna yin ragi na yawan ɗaliban da za a kawo daga 5 zuwa sama don a samu a haɗa gwiwa a koyar da matasanmu sana'o'in zamani kamar yadda na sha faɗa a baya, don ya zamanto matasanmu sun tashi da ɗabi'ar koyon sana'a. Don yaro in ya koyi sana'a ɗaya ta farko, to duk sana'ar da zai koya nan gaba a cikin rayuwarsa ba zai sha wahalar iya jajircewa da haƙuri da sauransu da ladabi na koyi wannan sana'ar ba. Sai ya zamanto an buɗe ƙwaƙwalwarsa wajen koyon sana'a tun yana ƙarami. Kamar yadda na sha faɗa, tun ƙananan yara ma 'yan primary ma muna ɗaukar su a lokacin hutu a cikin ɓangaren da muke cewa Ingausa Catch Them Young. Haka da yara da manya da mata da tsofi duk suna da damar shigowa su koyi wannan sana'a a cikin Ingausa Global Tech Hub insha Allah.
Na to mai sauraro, injiniya Mustapha Habu Ringim kenan a nan muke cewa mu kasance lafiya.
Gaba dai gaba dai matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.